Wane irin kasuwanci ne kake yi domin ka riƙe kanka? Me yasa ka zaɓi iya kaftan kake sayarwa? Amma wa ya baka jarin ka fara wannan kasuwanci? Tsakanin manyan kayan da ƙananan kaya, wanne ne ka fi samun alheri a tsakanin online business da kuma business ɗin da ake by face, wanne ka fi jin daɗin? Wannan dai shine kasuwancin da kake yi kake wannan, bayan shi babu wani gwagwarmaya da kake ɗan yi? Me yasa ka faɗa siyasa? Wani abu ne guda ɗaya wanda ya fi burge ka a cikin al'amuran siyasa ya sa ka ji kana so ka shiga? Dole sai ta hanyar siyasa ne kaɗai za a yi magance, babu wata hanya? Amma tare da wa kuka shiga siyasa, ko kuma waye ne ya jawo ka kuka shiga? Amma yanzu haka a ƙarƙashin wa kake a siyasa? Kana kwaikwayonsa ne ko kuma kawai dai kana ƙasansa? Bayan wannan, da kwai wani ra'ayi da kake da game da siyasa? A yanzu ne za ka yi takarar ko kuma in future? Wani position za ka nema? Me yasa ka ba ka yi aure ba har yanzu? Akwai wata tsayayya kenan a ƙasa?
Babu.
Ka yaudare su ne ko kuma su suka yaudare ka? Wace shawara a daidai wannan lokacin za ka ba wa masoya masu kallon mu? Waye best friend ɗinka a cikin garin Gashuwa? Ka taso since from the primary school up to university. Ka fuskanci challenges da yawa. Wane babban challenges ne wanda ya faru da kai wanda aka iya faɗa wa duniya?